Sunana Usman Yelo Dan Tata, PRO na Guramada na jihar Nasarawa State, Maraba.
Me ke faruwa a Guramada?
To, abin da ke faruwa shine muna wa Allah godiya, saboda mu damban yaran mu suna damba mai kyau, kuma ka yau damban da aka buga na nan Maraba, kaga ai damba mai kyau, duk da dai wanda aka so a buga da su ba sa nan, sun gudu, sun ji tsoro, ba sa nan.
Ina maganan da ake cewa dama Guramada za ku tattara ku gudu, cewa Ramadan ya shigo Maraba?
In sha mu Allah, Guramada.
Me ya faru da ku?
A'a, ba haka bane, wannan zance ne na mutane. Ai Guramada ba sa gudu, ai ba sa gudu. Duk inda Guramada yake, inda cikakken dan damban Guramada ne, baya gudu, ba gudu babu ja da ba.
To me ya faru yau, ganin cewa ɗaya daga cikin zaratan yaranka, Garkuwan Kurma, ya fito ya riƙewa wani ba'are, babban ba'are wuya, Dan Aliyu Zaki, wanda muke ganin kwaf ɗaya zai mishi cikin mintuna yan kaɗan? Me ya faru?
Ka kai ma ka faɗa da kanka, me yasa haka? Kaga saboda jarumtan kenan. Garkuwar Kurma jarumi ne kuma yana buga dambe. Ai yau da a ce Ramadan na nan da shi da yar mage, da sun gane kuransu a wurin Garkuwar Kurma da na Aisha. Kaga sun gudu ai.
Wannan sako ne kake aika wa Ramadan da Garkuwan Kurma?
Sosai ma kuwa, me yasa suka gudu? Da sun siya ai, da an buga damban ai. Wannan shine daɗa baka cewa Gurma da ba sa gudu. Duk damban gasa da za a sa Kano, Katsina, Kebbi State, Maraba, duk inda aka ji an sa dambar dan Gurmada, da wuya ka ji an ce dan Gurmada ya gudu, baya nan, sai dai a zuwa cin mai.
Wannan za a ce ba cika baki kake wa Gurama
Ba cika baki bane, ai duniya ta san da haka, kuma duniya ta san cewa Gurmada su ne dambe, su ne gidan dambe. Kowa ya riga ya sani Gurmada ba sa tsoro a dambe duk inda suka je.
Inda suka je.
Eh.
To yanzu wani sako kake da shi wa Kudawa da Arewatawa, ganin cewa Arewatawa ne kuke tsole muku ido, kuma shi kan shi ma'autan na Aisha wasu suna cewa kawai bugun iska ne, kwanko ne, duk da shi ya ce sai dai su kai, sai dai su rabu da shi da Allah.
Allah sarki, ai yau ka duba damban na yau, ai Zazu shi yake gudu, ai na Aisha baya gudu, ai Zazu shi yake
Zazu ya kukan kura ya haukace, amma kuma Allah ya ba autan na Aisha sa'a.
Ai jarumtakan kenan, ai shi ne jarumtan ai.
Kana ganin ba sa'a ce kawai ya samu ba?
Jarumtakan kenan ai. Na Aisha kuma duk inda muke, kai ma ka san Gurmada muna tare da Allah, ba ma tsafi, sai dai roƙon Allah.
Allah nan fa na kowa da kowa ne.
Wannan gaskiya ne, amma kowa roƙe sa ai zai biya masa buƙata ko? Kuma mu Allah muke roko, kowa ya sani, duniya ta sani Gurmada ba sa tsafi, sai dai addu'a, sai dai roƙon Allah, kowa ya sani.
To wani sako kake da shi wa Guramaɗawa duk duniya, mutanen Saudi Arabia, mutanen Sudan, mutanen Libya, Chadi, Niger, Kamaru, duk suna kallon ka. Me wani sako kake da shi a gare su?
Sakona shine duk wani matsoyin Guramaɗa ina masa addu'an Ubangiji Allah ya sa ya wanye da duniya lafiya, kuma ina godiya da soyayya da zama suke ba mu Guramaɗa, da duk wani wanda yake ƙasashen waje, zuwa Libya, zuwa Niger, zuwa Saudi Arabia, kai har Germany ana kiran waya. Muna da jama'a na Guramaɗa gurin. Ina ma mu kowa saƙon gaisuwa na alheri.
Kana nufin ba za ku ba su kunya ba, ganin yanayin yadda damban ku ke tafiya a
In sha mu Allahu, mu damban da ake yi Guramaɗa, damban da take yi, mu muna jin daɗi kuma muna yaba mata. Yaran mu kuma suna ƙoƙari, suna ba masoyansu farin ciki a cikin zukatansu. Duk wani ɗan Guramaɗa, in dai yaro ɗan Guramaɗa zai fito buga damba ne, yana ba mu masoyan shi farin ciki saboda yana damba mai kyau.
Akwai wani yaro ba da ake kira Kaddara, baka tsoron Kaddaran ta kame da ku?
To Kaddara, mu za ga Kaddara, mu ne fa gidan dambe Guramaɗa, mu ne damba fa, mu ne cibiyar dambe, kowa ya sani.
Me yasa ka faɗa haka?
Yawwa.
Mai saurare zai ce ta ina ne kuka zama haka?
Madalla, saboda mu muna ɗaukar kaddara in ta faɗo, saboda duk musulmi ya yarda da kaddara kuma ya san kaddara. Da Ali Kalan Bello ya buge Mai Takwasara, mun ɗauki wannan kaddara, mun san kaddara ce, dabba ce, zuwa ce. Kuma Mai Takwasara yana buge Ali Kalan Bello, kowa ya riga ya sani. Kaga wannan duk kaddara ne. Ita dan ba daman tana da kaddara, dan ba ayyukan fawa ce, wata rata yanka mai mai, wata rata yanka guzuma, haka dan ba take. Mata mai ciki ne kuma ba san abin da za ta haifa.
Dan Aliyu Zaki ya ce yana gargaɗi gare ku, kar a ku a haɗu. Ya kake dariya, abin ya baka tsoro ne?
Eh, abin da yasa ai kamar dan yau da ka gani, ai Dan Ali ya gaji, ai ya gaji ai.
Kana nufin ka fara cancelling Dan Aliyu kenan?
Dan Ali dan ba ne, yana ƙoƙari shi ma, amma ya gaji yau ai. Kowa ya ga dan shi da Garkon Kurma, Dan Ali ya gaji, ko ba haka bane?
Me kake nufi da ya gaji? Kana nufin me kenan?
To duk wani masanin dambe da kuma ɗan kallon dambe, aka ce mutum ya gaji ga dambe, ya san menene gajiya ai.
Kana nufin ɗan Aliyu ya fara sarewa kenan, za ku ci galaba?
To ai da ka kallon abun kai ka gane ai, ko ba haka bane? Garko kuma yana nan da fawansa ai. Ko ba haka bane?
Dan Aliyu ya ce shi tsani ne, sai dai a nema a Dan ai suna, amma ba shi ya hau tsanin.
To ai mai gida, kana ji na ko? Kar ka manta ka Garko Kurma, idan ka kalli damban yana nan da fawarsa shi
Wanda ba kana ƙara ɗaɗɗaga Garkuwar Kurma ba ne.
Ai ka duba damban da kyau, ai kowa ya kalli damban ya san Garkuwa yana da stamina a damban, yana da stamina sosai. Ai ya so inda turmi 5 za a buga ma za a buga. Garkuwa kuma yana da fawa a wannan lokacin.
Ba ka tsoro a sake haɗuwa?
Ai ko da yamma a sake, muna nan.